Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ba sani ba sabo, rundunar sojojin Najeriya ta fito da sabuwar shiga wacce za ta saka kafar wando ɗaya da 'yan ta'adda, inda ta bayyana cewa za su fara farwa 'yan ta'adda ba tare ba dare ba rana. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban rundunar sojin sama ta kasa, Air Marshal Hassan Abubakar, ya umarci kwamandojin rundunar sojin sama da su ci gaba da mamaye sararin samaniya a duk faɗin ƙasar. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na yada labarai na rundunar sojin saman Najeriya, Air Commodore Iheme Ejodame, ya fitar a ranar Laraba a Abuja. Malam Abubakar ya bayyana cewa yanzu 'yan ta'adda ba su da maɓoya, inda ya kara da cewa rundunar za ta ringa far musu ba dare ba rana. Ya ce sabon tsarin hare-haren ya biyo bayan inganta dabaru da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin rundunar sojojin sama da na ƙasa, musamman a Operation Haɗin Kai da sauran ayyukan rundunar haɗin gwiwa a faɗin ƙasar. A wani hannu kuma ku ji dakarun Operation Haɗin Kai sun kama sojoji 18 da 'yan sanda 15 da ake zargi da laifin sayar da makamai ga 'yan bindiga a yankin arewa maso gabas. Babban jami'in tsare-tsare na dakarun Operation Haɗin Kai, Menjo Ademola Olana, ne ya bayyana haka yayin bayani ga manema labarai akan ayyukan rundunar haɗin gwiwa daga 2024 zuwa 2025 a Maiduguri. Leadership News ta wallafa cewa Menjo Olana ya ce an samu nasarori a yankin da safaran makamai a ƙarƙashin Operation Swanball da aka kaddamar a watan Agustan 2024 domin daƙile safaran makamai a yankin. Daily Trust ta rawaito cewa Menjo Olana ya bayyana cewa an kaddamar da yaki da safaran makamai a jihohi 11, ciki har da Bauchi, Benue, Borno da Ebonyi. Sauran jihohin da ake wannan aikin sun hada da Enugu, Lagos, Plateau, Kaduna, Rivers, Taraba da babban birnin tarayya Abuja. Ya zuwa yanzu an kama sojoji 18 da 'yan sanda 15 da kuma fararen hula takwas, ciki har da wani basarake. Ya ce binciken farko ya nuna cewa matashin matsin lamba daga al'ummomi, musamman inda ake samun rikice-rikice, na tilasawa jami'an tsaro su ringa sayar musu da makamai. Ya kara da cewa yadda ake samun riba mai yawa daga safaran makamai na daga cikin dalilin da ke kara ƙarfafa wannan aiki. Menjo Olana ya bayyana cewa wani Sajo Amin Rafael, jami'in ajiyar makamai na rundunar Garrison ta Division 7, na cikin harkokin tun 2018, sai dai kuma Sajo Saidi Adamu, wadda ya fara harkan tun a 2020. Kowannensu yana da kuɗi naira miliyan 45 da miliyan 34 da asusun bankunansu. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.